أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة مرجعها إلى النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka wanda muke amsa tambayoyi na 'yan uwa gwargwadon iya abin da malamai magabata suka ba da fatawa a kai. Insha Allahu, kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi a nan gabana, wanda tambaya ta farko ko takarda ta farko tana kunshe da tambayoyi kaman guda 14 insha Allahu, wanda za mu bi su daki-daki ɗaya bayan ɗaya. Mai tambaya na farko ko tambaya ta farko akan wannan takarda mai tsawo ke ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Malam, ni bahago ne, wani abun ina yin shi da hagu. Malam, menene matsayin hakan, ganin cewa babu kyau amfani da hagu?" To, abinda yake ƙa'ida shine duk abin da yake mai karamci, mai girma, an fi so a yi amfani da hannun dama. Duk abin da yake min babu takrim, duk abin da yake mai girma ne, to akan yi amfani da hannun dama ne. Misali wurin cin abinci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai ingantattu yana gaya mana cewa la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal. Kada ku ci abinci da hannun hagu, domin shaidan ne yake cin abinci da hannun hagu. To kaga babu tikram shine mutum ya ci da hannun dama. Sannan akwai wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cin abinci tare da wani sahabi daga cikin sahabbansa, yana ɗan ƙarami lokacin, ya ce hannun shi yana ya ci nan ya ci nan a cikin abinci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya gulam, ya kai yaro, sammillaha, in za ka ci abinci ka ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki. Wa kul bi yaminika, in za ka ci ka ci da hannun dama." Kaga babu takrim. Ashe kenan haramun ne a ci abinci da hannun hagu ko a sha abin sha da hannun hagu. Shine muhallin shahid din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kul bi yaminika, sannan in za ka ci abinci ka ci abinci da hannun damanka. Wa kul mimma yalika, kuma in za ka ci abinci ka ci abin da yake gabanka. A wani ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal, sai ya ce sannan shaidan kuma wa yu'ti bi shimalihi, in zaka ba mutum abu ka bashi da hannun dama, kar ka bashi da hannun hagu. Kaga babu takrim kenan. Hakanan wa ya'khudhu bi shimalihi, shaidan in zai karɓi abu zai karɓa ne da hannun hagu. Haka yake shi, yana bayarwa da hannun hagu ya karɓa da hannun hagu. Ashe ba a so in zaka ba mutum abu ka yi amfani da hannun hagu, ko kuma in zaka karɓa ka karɓa da hagu. Duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To amma kamar rubutu fa, wurin rubutu babu matsala dan mutum ya yi da hannun hagu. Zai ɗauki kaya ya ɗauka da hannun hagu, wannan babu komai, wannan ba babu takrim ba ne. Amma duk abin da yake na babu takrim ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar a yi amfani da dama, a yi amfani da dama. Sai kuma matsala wanda ya samu matsala a hannun daman shi, to babu laifi dan ya ci abinci da hannun hagu din akan babi na lalura. Amma duk abin da yake na ainihin girmamawa ne, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayammunu Fara abu da dama yana bashi sha'awa. Fi tarajjulihi, hatta kum in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gefen dama yake fara tajewa in zai taje kanshi. Wata na'ulihi, in zai sa takalmi yana fara sa kafan dama. Haka ko riga zaka sa, an fi so ka fara sa hannun dama. In zaka sa wando, ka fara sa kafan dama. In zaka shiga masallaci, ka shiga da kafan dama. Wa fi duhurihi, haka a tsarkin shi, bi ma'ana wurin alwala ko wurin wankan janaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gabatar da dama ne. To kaga duka wannan babu takrim ne. Amma za a shiga bayan gida fa, sai amfani da hagu. Wannan babu laifi, haka ne, haka sunna ya tabbatar. Za a fita daga masallaci, sai amfani a gabatar da hagu. To wannan shine insha Allahu. A in dai ba yayi amfani da hagu ba ne a wurin da yake abin da tikram ne, to babu laifi insha Allah. Ko yayi rubutu ko ya ɗauki kaya, wannan babu matsala, shine yake yi. Amma in zai ba wani, kar ya bashi da hagu. In zai karɓa, kar ya karɓa da hagu. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu akan wannan takarda, ya ce: malam, bishiyan kayan itacen makwabcina ne ya shigo gidana, shin zan iya cirewa? To ba za ka iya cirewa ba har sai ka tambayi izinin shi. Bishiyan shi ne ya shigo cikin gidanka, ta yiwu yana maka barna, yana sa maka shara. To abin da yake na babul maslaha, babin haƙƙi na maƙwabtaka, shine sai ka sanar da shi, shine yafi maslaha. Domin akwai haƙƙin maƙoci akan maƙoci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake gaya mana: la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya taɓa cika, ko kuma duk wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki da ranar lahira, to kada ya cutar da maƙocin shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Duk wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki da ranar lahira, kar ya cutar da maƙocinsa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yu'zi, kaga hani ne. Shi kuma hani in aka yi shi yana wajabtar da me? Haramci. Annahyu mujarradun anil qarina yaqtadi tahrim. Duk abin da aka ce hani ne kuma ba abin da ya rage mishi ƙarfi, yana hukunta cewa abin haramun ne. Shi kuma haram in mutum yayi zai samu zunubi. To cutar da makoci haramun ne a cikin addinin Musulunci. Yana daga cikin haƙƙin makoci akan makoci kai ya cutar da shi, kar yayi wani abu wanda zai ji wari a gidan shi. Kenan kaga kada ya bari bishiyan gidan shi ko fulawan gidan shi su dinga zubowa gidan wani. To kai kuma abin da za ka yi, in ya zubo gidanka, ba zagi za ka yi ba, ba hayaniya za ka yi ba, sai ka gaya mishi: to ya kamata da Allah a gyara wannan bishiyan. Kada kawai a wayi gari sai a ga ka sare, duk da cewa gidanka ne, ka yi haƙuri. Ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah ma shara ake zubowa gidan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga an yi kwana 2 ba a zubo sharar ba, ya tambaya: a kwana 2 ban ga shara ba. Sai aka ce ai mutumin bayi da lafiya. Manzo Allah ya ce sahabbai, ku tashi mu je mu gaishe shi. Saboda daga cikin haƙƙin makoci akan makoci, in ba shi da lafiya ka gaishe shi, in abin farin ciki ya faru ka taya shi farin ciki, in na baƙin ciki ya faru ka taya shi baƙin ciki. ‘Ya'yan shi kai musu faɗa in sun yi kuskure, ka ba shi shawara, kai mushi nasiha. Duka wannan yana daga cikin haƙƙin makwabci akan makwabci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan makwabcin yana cutar da shi, amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce tunda ba shi da lafiya ai shi kenan ba, a'a, sai manzo Allah ya tashi sahabbai manya manya ya ce mu je mu duba shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida, ya ce na ga kwana 2 ba a zubo shara ba, sai na tambaya aka ce baka da lafiya, shine muka zo mu gaishe ka. Sai wannan bawan Allah ya karɓi addinin Musulunci. To kaga ba a son a cutar da makwabci. To kai shawaran da zan baka, abin da yake maslaha ake dubawa. Kar ka sare wannan itacen har sai ka sanar da shi makwabcin naka wanda wannan bishiyan ta fito daga gidan shi ya shigo gidanka. Sai ka gaya mushi cewa wannan bishiyan tana cutar da kai ko shara na zubowa, ya kamata a gyara ta. Wannan shine yafi maslaha. To amma dangane da makoci, addinin Musulunci ya yi magana akan haƙƙin maƙwabtaka. Kar mutum ya yi wani abin da zai iya cutar da makwabcin shi, musamman halin da muke ciki. Suka ga ana rayuwa amma makoci bai san makoci ba. Makoci tsakanin shi da makoci kawai sai dai gaisawa. To kada ya cire, shine yafi maslaha, ya fara sanar da mai itacen tukunna. Wannan shine matakin da ya kamata ya ɗauka. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai tambaya ta uku shine yake cewa, assalamu alaikum malam, akwai inda ake cewa ta'ala a tahiya, a sallaman sallah akwai ta'ala, a sallaman gaisuwa akwai ta'ala, shin ya kamata duka a yi amfani da su? A'a, a dukkan sallama na tahiya da na sallama sallah da na gaisuwa duka babu inda hadisi tabbatacce ya zo akan cewa ana cewa ta'ala, babu ta'ala a cikin sallama. Kuma abin da ya dace shine mu dinga tsayawa a cikin lafazi na shari'a. Ita sallama ta samo asali ne tun daga lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam. Sai Allah ya umurci Annabi Adam a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, ya ce ya umurci Annabi Adam, ya ce Annabi Adam ka je ka yi ma mala'iku sallama, kuma ya je musu sallama. Kaga ashe sallaman daga wurin Allah Maɗaukakin sarki ne, kuma babu ta'ala a ciki. Sigan da ya zo shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Mala'iku suka amsa wa alaikumussalam wa rahmatullah. Sai Allah Maɗaukakin sarki a cikin hadisin yake cewa Annabi Adam, wannan ita ce gaisuwarka da gaisuwar 'ya'yanka, kamar yadda ya zo a cikin wannan littafin Tahrirul Kalam fi Masailis Salam. In muka duba shafi na 9 za mu ga lafuzzan sallama. Amma kafin nan, ita asalin sallama ɗin tana da matsayi. Shi kanshi assalam ɗin aminci ne, sunan Allah Maɗaukakin sarki ne. Kenan aka ce maka assalamu alaikum, aminci ya tabbata a gare ka. Duk da cewa ta'ala ana nufin maɗaukaki, to amma ba a taɓa ji Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To don haka ya kamata mu dinga takaituwa akan lafazi na shari'a, kar mu sake mu dinga ƙarawa. Inda akwai ƙarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za mu riga shi ba, da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wa'inda aka ba su aljannatin suna duniya da ba za mu riga su ba. To kaga hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3326, da kuma Imamu Muslim ya rawaito shi a cikin hadisi na 2841. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam sai ce izhab fa sallim ala ulaikan nafar, ka tafi ka je kai sallama ga wa'incan tawaga na mala'iku. Fastami ma yuhayyunaka biha, ko kuma fastami ma yuhayyunaka a wata ruwayan, ka saurari me za su amsa maka da shi. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyatik, domin abin da suka amsa maka da shi shine sallaman ka da sallaman zuriyanka gabaki ɗaya. To don haka yana da kyau mu takaitu a cikin lafazi na shari'a, mu takaitu a lafazi na shari'a inda ya zo. Misali, ai in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci abinci, bismillahi yake cewa, kuma ai Bismillahir rahmanir rahim ne. To haka ake so ka yi in ka zo cin abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka saukan ma da bismillah nan, ai ya san Bismillahir rahmanir rahim. Amma kuma in zai ci abinci me yasa yake cewa bismillahi? To abin da ya zo a shari'a kenan. Don haka ana so kai ma in zaka ci abinci ka ce bismillahi. Wannan shine. To haka in zaka yi sallama din ka takaitu a lafazin da ya zo. Kuma ita sallama da muke gani tahiyyatun min indillahi mubarakatan tayyiba ne, ita wata gaisuwa ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki mai albarka kuma tsarkakakkiya, kamar yadda ya zo a cikin aya a cikin Suratun Nur. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu a cikin hadisi cewa ita sallaman nan tana daga cikin sababin da zai shigar da mutum aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar yana cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taɓa shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku taɓa zama masu cikakken imani ba har sai kun san junanku. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin yanzu ba zan nuna muku wani abu ba, in sanar da ku wani abu wanda idan kuka yi shi a tsakaninku za ku so junanku? Tunda sai kun so juna za ku zama masu imani, sai kun zama masu imani za ku shiga aljanna. To bari in nuna muku abin da za ku so junanku kuma ku ƙara imani.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum, ku dinga yada sallama a tsakaninku. Wannan yana daga cikin matsayin sallama a cikin addinin musulunci. Ashe sallamar ita kanta ibada ce. Ita kuma ibada, abin da yasa na kawo wannan, ibada ba a yin ta sai an ce ka yi. Al-aslu fil ibadat at-tawaqquf. Asali ana tsayawa ne a ibada har sai an ce yi sai ka yi. To kaga kuma ita ce gaisuwar yan aljanna, ko kamar ayoyi da yawa a cikin Qur'ani sun tabbatar da haka. Da'ahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwa ce ta yan aljanna. A ce ita gaisuwan ibada ce, ita kuma ibada ana koyo ta ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutum baya gaban kanshi a wurin ibada. To akwai sigogi na ainihin sallama yanda ya zo. Akwai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Wannan shine makura wurin siga na sallama kenan. Na farko akwai assalamu alaikum. Za a iya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, za a iya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan za a iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Wannan shine sigogin da suka tabbata a wurin sallama. To a wurin sallah fa in za a sallame shi ma ba a sa ta'ala, ba a sa ta'ala. Za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukka a cikin sigogin na sallah da na tahiyya, assalamu alaika ayyuhan nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wannan shine abin da ya tabbata kamar yadda ya zo a tahiyya ta Abi Musa al-Ash'ari, ta Abdullahi bin Umar, ta Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas. Wa'annan sun rawaito hadisai na tahiya da lafuzza daban-daban, amma duka ba inda aka samu ta'ala a ciki. To wa'annan su ne mafi makura, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Wannan shine makura. Amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamarsa da albarkarsa da gafaransa. Wannan shine makura wurin sallama. Kai ma in zaka amsa, ana so ka amsa da daidai abin da aka yi maka ko a iyafi. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Wannan shine makura. Za a ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikumussalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To kaga duk abin da aka ce ibada ne kenan, in aka yi shi akwai lada, in ba a yi shi ba kuma akwai zunubi, akwai zunubi. Kaga kenan wasu malamai sai suke cewa la yajuzu ibtida'i salami bi lafzin rad. Sai misali ce assalamu alaikum, ce alaikumus salam. To sannan ita sallama da muke gani tana da ainihin lada. In ka ce assalamu alaikum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata kana da lada 10. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kika ce assalamu alaikum wa rahmatullah, 20 hasana, mutum yana da lada 20. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 30 hasana, mutum yana da lada 30. Ashe duk abin da aka sa mushi lada so akwai ibada ne shi kenan, sai ka tsaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma. Haka in aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu 40 hasana, mutum yana da lada 40 kenan. Kaga wa'innan su ne lafuzza guda huɗu da sigogi guda huɗu na ainihin sallama, amma babu ta'ala a ciki. Kuma kamar yadda muka faɗa, akwai ayoyi a cikin Ƙur'ani wanda suka nuna mana magana akan sallama, ita ce gaisuwar ayan aljanna. Allah maɗaukin sarki kuma ya gaya mana a cikin suratin Nisa'i aya ta 86, wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyau bi ahsana minha aw rudduha. In aka yi muku sallama, ku mai da kwatankwacinta, ko kuma ku mai da daidai abin da aka yi muku sallama da shi. To wannan shine bayani a taƙaice insha Allahu, wanda duka a cikin siga na sallama din babu ta'ala. Ya kamata mu dinga haƙuri, mu dinga ƙoƙari muna takaituwa a lafazi da ya zo a shari'a.
Wannan shine kaga inda akwai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu riga shi faɗa ba. Duk da cewa abin ya yaɗu sosai, har a bakunan malamanmu ma za mu ji suna faɗa ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, amma abin da ya fi shine a cire ta'ala ɗin a ciki. Sai tambaya ta gaba akan wannan takarda shine, malam, zan iya wanke gaɓoɓin jikina fiye da sau uku a alwala? To, amsa ita ce a'a, ba za a iya ba. Sai dai Allahu a'alam in jikin naka bai wanku ba, kuma zai yi wuya a wanke su ukun bai wanku ba. Shi yasa shi ma dai za mu ƙara kawo waccan ka'idan. Alwala ibada ce, bauta ce. Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya ta alwala. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi mana a aikace, ya nuna mana yadda ke alwala, amma ba a taɓa samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce wanki uku ba. Asali malaman fiqihu ma suka ce wanki sama da ukun bidi'a ne. Bidi'a kuma shine ka kirkiro wani abu wanda baka da magabaci a kai, wanda babu wanda yayi. Ikhtira'un ala ghairi misalin sabiq, ka kirkiro wani abun da baka da magabaci a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wanki sama da uku ba. Idan muka duba ya zo a cikin sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallama, littafi ne gashi ƙarami amma kuma mai falala da yawa, an tattaro abubuwa da dama. In muka duba shafi na 53 ya kawo mana ainihin hadisai da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala ɗin, ya wankin da ya yi so ɗaɗɗaya, so bibbiyu, so uku uku. Ba a ƙari akan sama da uku. In mutum ya ƙara shi ne sai a ce ya fito da wani abu sabo, sai a ce mutum ya yi bidi'a. In mutum ya yi bidi'a kuma yana da zunubi. Kenan amsa a tabbayan shine ba a yin wanki sama da uku. Abin da ya tabbata a sunna shine wanki ɗaɗɗaya, bibbiyu da uku uku, kamar yadda za mu ji da hadisai kuma da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko, alwudu'u marratan marratan li kulli udwi. Wannan Imam Bukhari ma in ka duba ya fitar da ya buɗe babuka a cikin Sahih Bukhari. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce tawadda annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama marratan marratan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi alwala so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya. Dama wanki na ɗayan menene shi? Wanki na ɗaya wajibi ne, shine farilla. Na biyu da na ukun mustahabbi ne, mustahabbi ne na biyu da na uku. Amma wanki na farko shine ainihin sunna, shine farilla. To manzo Allah ya yi alwala so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya. Wannan hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari, hadisi ne ingantacce. Ashe ya halatta in zan yi alwala, in jikina ba wanda baya jin ruwa ba ne sosai, ya halatta misali an tada sallah sai in yi alwala. In mutum na da karatu ya kai wurin sai ya alwala so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya, babu laifi. Sai dai ka'ida ita ce ya tabbata babu lam'a, ya tabbata ko ina ya fita. Ki tabbata in zaki alwala so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya ko ina ya fita. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Sannan kashi na biyu shine alwudu'u marrataini marrataini li kulli udwin. Ya halatta in za a yi alwala a yi wanki bibbiyu bibbiyu kowace gaba, kowace gaba a yi bibbiyu bibbiyu. Shi kuma fa hadisin Abdullahi bin Zaid ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Kaga dukkan wannan hadisan sai su ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe kenan in kaga sun yi suna da magabaci a kai. To ya kamata in za ka yi wani abu na ibada ya kasance ibadar tana da asali. Kuma in tana da asali na farko kenan ya ake yin ta, siffa, kaifiya. To duka wannan fa shine malam mai ahalar yake ba mu shawara cewa bai halatta mai aiki sai mun san hukuncin Allah a ciki. To Abdullahi bin Zaid yake ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawadda'a marrataini marrataini, yayi alwala so biyu so biyu. Shi ma wannan hadisin Imam Bukhari ne. Sai na ukun shine alwudu'u thalathan thalathan li kulli udwi, yin alwala ka wanke so uku uku ga kowace gaɓar da ake wankewa. Kaga banda wanda ake shafa kenan. Kaga shafan kai so ɗaya ne, kunne so ɗaya ne.
Daga hadisin Sayyidina Usman radiyallahu anhu wanda Imam Bukhari suka fitar da shi. Ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaghsilu al-a'da'a thalatha marrat. Sayyidina Usman ya zo ya ce ku zo in muku alwala irin alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi musu alwala. Ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawadda'a nahawa wudu'i hadha. Manzon Allah ya yi alwala irin wannan alwalar tawa da na yi muku. Wanda hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. To wannan shine iya abin da ake wankewa. Shine so ɗaɗɗaya, so bibbiyu, so uku uku. Amma ba a ƙari sama da uku. Malamai suka ce in mutum ya yi ƙari akan haka sai a ce ya yi bidi'a. Kaga wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi cewa wanki na farko shine wajibi, shine farilla. Amma na biyu da na ukun sunna ne, sunna ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta gaba ke cewa shin zan iya yafe gado? Eh, za ka iya yafewa in ba an tilasta ka ba ne ka yafe. Asali gado ai Allah Maɗaukakin sarki ne ya ainihin raba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce a ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. In muka duba cikin suratul Nisa, ina ga aya ta 7, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya raba da kanshi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce maza suna da kaso akan abin da iyayensu mahaifi da mahaifiya suka rasu suka bari ko kuma makusansansu. Haka mata ma suna da kaso akan abin da iyayensu maza ko iyayensu mata suka rasu suka bari ko kuma wasu makusansansu wanda akwai gado a tsakaninsu. Allah ce ko kaɗan ko da yawa, mimma qalla minhu aw kathur. Allah ce nasiban mafruda, rabo ne wanda Allah ya riga ya kaddara shi, ya raba da kanshi. To don haka ba a son a cuci wani. To kaga Allah madaukakin sarki ya ce a bawa kowa. Kai da aka zo aka baka sai ka ce ka yafe, ko kuma kafin a raba sai ka ce ka a raba da kai, wannan babu komai, babu wani matsala insha Allah. Mutum zai iya yafewa. Ka wadatu baka da buƙata sai ka ce to shikenan a raba ma yan uwana, ko kuma kai ka ansa naka kasan sai ka raba musu. Dukkan wannan ya halatta. In ka ce ka yafe tun kafin a raba babu komai. In ka ce in aka raba sannan sai ka maida musu ka ce to gashi, babu laifi. Wannan kayi abu ne mai girma, kayi abu ne wanda yake abin so, haka ake so. Sai tambaya ta gaba, ita ce tambaya ta shida akan wannan takarda. Ce malam, ina zaman lafiya da maƙwabtana, muna gaisuwa in mun haɗu, amma ba wani abu kuma da muke yi bayan gaisuwa. Shin ba matsala a addini? To akwai matsala, saboda asalin maƙwabci shine ka amfana da shi, shi ma ya amfana da kai. Ba gaisuwa ba ce kawai. Duk yanzu abubuwan nan da muke gani ya taɓarɓare na ainihin tarbiyya, abubuwan da iyaye da kakanninmu da suke yi ne aka bari yanzu, aka zanto an waye. Da mutum ɗaya a unguwa ya isa ya kontrolin yaran unguwa gabaki ɗaya. Mutum ya hango wani yana abu mara kyau, ka hango wani dattijo a layinku kana wani abu mara kyau, gudu za ku yi, ko ba mahaifinka ba ne za ku gudu. Amma banda yanzu, da akwai maƙwabtaka, kowa ya san halin kowa. In wane bai da lafiya an sani, wane bai da abinci ya za a yi a taimake shi, wane yana da matsala ya za a yi. Shine wani hikima da suke yi, za ka ga an fito da abinci, kowa ya kawo abincin shi, a zauna a ci, a zauna a ci, ana cin abincin nan ana tattauna matsalolin da suka shafi unguwa. Amma banda yanzu, to wannan rashin haɗuwa ɗin shi yasa yanzu tarbiyya ta taɓarɓare. Za a samu a unguwa wanda zai zo ya ɓata yaran unguwa, ya sanya su shaye-shaye, ya jefa su hanya mara kyau. Amma mu ba ruwanmu, asali shi kenan mu haɗu a masallaci, salamu alaikum, salamu alaikum, in wuce. Amma ba za mu haɗu ba mu tattauna menene matsalan unguwanmu, ya za mu magance kaza, Ya za mu unguwan nan ko layin namu ya samu tarbiyya? Yanzu duka wannan sai ya zanto ba ruwan kowa da kowa. Bacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasiya da makwabci har sai da na yi tsammanin cewa makwabci zai iya gadon makwabci, saboda tsananin wasiya. Wasiya kuma kasan shine abu mai ƙarfi wanda ake kulawa da shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi yasa sai yayi ta mun, yayi ta mun, shi yasa sai na yi zaton cewa makwabci in ya mutu ma makwabci shi zai ainihin gaje shi. To kaga ashe dole mun bar karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun bar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makwabcinka bai da lafiya, wani ma bai san waye makwabcin shi ba. Wani zai dawo cikin unguwa, ya kamata ai mu san wane ne shi, wane ne zai dawo gidan can, ko waye ya sai gidan can. Ya kamata a ce yan unguwan da suke zaune a wurin sun san wane ne zai shigo, wa yake shigowa, wa yake fita. Amma sai ya zanto muka takaita abin kawai a gaisuwa. Wani ma bai san makwabcin nashi ba, wani ma akalla ba sa haɗuwa, bai fi su haɗu sau ɗaya a shekara ba tsakanin shi da makwabcin shi. Wannan ba haka, ba shi ake kira maƙwabtaka ba, ba haka addinin musulunci ya karantar da mu ba. Shi yasa muke samun matsaloli. Shi yasa na ce muka samu matsalolin rashin tsaro, ba mu san wa yake shigowa ba, wa ke fita. Da bako in aka yi a unguwa sai an sani, shi kanshi mai unguwan da yake unguwan sai ya san an yi bako. Haka da iyaye da kakanni suke yi. Amma yanzu sai muka ɗauko wani abu na wayewa, ba ruwan kowa da kowa, kai harkar ka in yi tawa. To shi yasa in aka samu gida guda ɗaya mara tarbiyya ya isa ya ɓata unguwa baki ɗaya. Saboda me? Ba mu damu ba, ba mu kula ba, ba mu tattaru mu yi taimakon yadda za a gyara tarbiyyan gidan ba. Na ce ba ruwana, na tankwashe hannu na, kai ma ka ce ba ruwanka. To ka yi haka, wancan ya yi haka, ai yaranku za su fita, su ma yaran gidan da ba tarbiyyan za su fita. Sai ya zanto kai ka yi tufka da warwara kenan. Ka yi tarbiyya a gida, yana fita sai a rusa tarbiyyan. Me yasa? Saboda kai ma baka tarbiyyantar da wa'incan ba. Amma inda za a haɗu ga baki ɗaya unguwa, wannan ya san wannan, in bayi da lafiya a gaishe shi, in abin farin ciki ya samu a taya shi farin ciki, abin bakin ciki ya same shi a taya shi bakin ciki, in ba shi da lafiya a je a gaida shi. Za a yi wani biki ko wani abu a gidan shi, ya gayyace ku, ku amsa. Yana daga cikin haƙƙoƙi. Shi yasa mu addinin musulunci yasa haƙƙin musulmi akan musulmi. Bayan haƙƙin musulmi akan musulmi akwai haƙƙin maƙwabtaka. Akwai haƙƙin maƙwabtaka wanda aya a cikin Alƙur'ani ta yi magana. Shi Allah maɗaukin sarki yake cewa ku kyautata ma iyayenku, sannan ku kyautata makwabci. Har Allah ya lissafa mana ce akwai jarul junub, akwai jaru zil qurba, akwai makusanci, akwai wanda kuma yake na nesa. Kowanne, hatta wanda yake ba musulmi ba, in yana maƙwabtaka da kai, akwai haƙƙin maƙwabtaka, akwai haƙƙin maƙwabtaka a kanka. Haka addinin musulunci ya koyar. Wanda yake musulmi kuma yana da haƙƙi guda biyu, ga haƙƙin musulunci ga kuma haƙƙin maƙwabtaka. Ko da ba musulmi ba ne, bai halatta ka ci abinci ba shi ya kwana da yunwa, saboda mai haƙƙin maƙwabtaka. Shi yasa hadisin da muka kawo ɗazu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ya cutar da makwabcinsa? Kenan wajibi ne ya san halin da makwabcin shi yake ciki. To lallai wannan in kun gaisa bai isar ba a cikin addinin musulunci. Ya kamata a dinga zama. Za ka yi tafiya, tafiya aikin hajji, tafiya ƙila ba a nan garin kake ba, ga iyalanka ga 'ya'yanka, makwabcinka ya kamata ka ce mai makwabci ga gidana nan, ga 'ya'yana nan. A addinin musulunci haka abin da ya kamata kenan, haka addinin musulunci ya koyar. To amma yanzu sai muka ɗauko ɗabi'a na turawa, ba ruwanka da ni ba ruwana da kai. Shine kamar yadda mai tambaya yake tambaya, makura a wurin zumunci tsakanin makwabci da makwabci shine in mun haɗu mu gaisa. Amma me yake damuna? Oho. Me yake damun ka? Oho. Ya za mu magance matsalar layinmu, matsalar unguwanmu? Oho.
Kowa ya yi ta kanshi. Shi yasa muka kasa makancewa. Shi kuma musulmi da ɗan uwan shi musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalbuniyan ya shuddu ba'dahu ba'd. Shi musulmi da ɗan uwan shi musulmi, ballantana ma maƙwabtaka ta haɗa ku, kaman gini ne guda ɗaya wanda sashi yake ƙarfafa sashi. Kenan kai kaɗai ba za ka iya tarbiyyantar da gidanka ba. In ka tarbiyyantar da gidanka, wancan bai tarbiyyantar da gidan shi ba, akwai matsala. To gaskiya addinance bai kamata ba, bai kamata a ce kawai sallama, gaisuwa ita ce za ta haɗa mu kawai ba. Bacin ga ka makwabcina ne, ni ma makwabcinka ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ba mu ikon gyarawa. Shi yasa muke samun matsaloli mu kasa magance su. To sai tambaya ta bakwai akan wannan takarda, ya ce ina son ƙarin bayani hukuncin ref, wato fyaɗe a musulunci. To hukuncin shi shine haramun ne, haramun ne fyaɗe a cikin addinin musulunci. Shine a larabci ake kiran shi al-iktisab. Al-iktisab shi ake kira fyaɗe. Kuma mai yin akwai wasu hukunce-hukunce kala uku da aka ɗora a kan shi. Na farko, ma'anar iktisab shine azzina bil ikrah, mutum ya yi zina da mace ta hanyar tilasta ta. Malamai suka ce tilastawan kala biyu: ko dai ya rinjaye ta ya fi ƙarfinta, ko kuma ya mata tahadidi, ya tsoratar da ita, zan kashe ki in baki yadda ba, zan harbe ki in baki yadda ba. Ko ya tsoratar da ita da makami, ko kuma ya yi zina da ita da ƙarfi, alhali ba matar shi bace. Wannan shi ake kira al-iktisab. Kaga shine bambancin shi da zina. Shi zina akwai yardan tsakanin duka ɓangarorin guda biyu, amma shi al-iktisab shine rape, fyaɗe a hausance. Shi babu ainihin tarayya tsakanin, babu yarda tsakanin macen da namiji. To sai abin ya zo kuma ya wuce misali, hatta jarirai ana fyaɗe da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda muke gani a social media, kamar yadda yake faruwa a garuruwa, wata 3 jaririya an mata fyaɗe. Ka ga mutum ɗan shekara 50, shekara kaza, shekara 70. Yanzu abin ma ya juya, har su ma matan suna ma maza fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙananan yara. To shi yasa duk al'umman da ta faɗa irin wannan, to ta jira kawai hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ba abin da yake sabbaba wannan sai bokaye da matsafa. Su ne suke sanya haka, su suke sabbaba haka. Shi yasa duk yawanci fitintunin da suke faruwa da musibu da suke sakowa muke kuka. Wallahi mu kuka da kanmu, ba shugabanni ba, mu kuka da kanmu da abin da ake aikatawa. Wasu jihohi yanzu da abubuwa yake faruwa da musiba da bala'o'i suke faruwa, da jami'an tsaro suna bincike, za ga gida aka samu fa wanda ake yanka mutane, jinin mutane gashi nan. Ƙur'ani za a samu an jefa shi a shadda, an sa shi a bayan gida. To duk irin wannan musifu na zinace-zinace, na rafin, to duka wannan ya isa Allah Maɗaukakin sarki ya saukan mana da bala'i. Mai ta addu'a Allah ya ƙi karɓa. To in aka ce rape, fyaɗe a larabci shine al-iktisab. Shine malamai suka ce huwa zina bil ikra, ko ikrahul mar'ati ala zina, ka tilasta mace sai ka yi zina da ita, ko ta hanyar ƙarfi, ka fi ta ƙarfi, ko ta hanyar tsoratar da ita da makami. Wannan shi ake kira ainihin fyaɗe. To me hukuncin shi ake tambaya? Hukuncin shi, haddin shi irin haddin zina ne. Hukunci na farko kenan. Bi ma'ana wanda ya yi za a mai bulala 100 in bai taɓa aure ba. Na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, in ya taɓa aure kuma za a jefe shi har ya mutu. Ita kuma wacce aka yi da ita ba ta da wani hukunci. Ka ji ba musibar ta kai musiba. A nan wata jiha aka samu mahaifi ne ma ya ma shi faɗe, ya mata ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk gashi ne yana yau A social media. Wannan bala'i da ya mai kama. To na farko yana da hukuncin zina. Na biyu kuma yana da hukuncin alharaba. Bi ma'ana yana yaƙi da Allah da manzan shi. Wancan hukuncin daban, sannan wannan hukuncin kuma da zai biyo baya daban. To amma hukunci na farko shine haddin zina. Za a jefe shi har ya mutu in ya taɓa aure. Hukuncin shi kenan wanda ya fyaɗe. Sannan kuma na biyu, in bai taɓa yi ba, bai taɓa aure ba, za a mai bulala. Sannan za a iya kulle shi har na tsawon shekara. To wannan na farko kenan. Sai na biyu fa, sai wancan bayani da muka yi. Malamai suka ce babu bambanci tsakanin tilasta ta da makami da kuma fin ƙarfinta. Shine kaga wancan ya kawo ya shigo ciki kenan, shi kuma shine kidnapping, yin garkuwa. Kaga hukunci na biyu kenan. Ka sace yarinya ko ka sace mace, na farko kenan, kaga laifin shi daban. Sannan kuma ka yi zina da ita, ka yi mata fyaɗe, kaga wani hukunci ne daban. To sai hukunci na biyu, haddul haraba. Yana da haddi na yaƙan Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Ƙila wani zai iya tambaya, to ai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ya haramta, to me yasa yayi? Kenan yana yaƙi da Allah da manzon shi. Malamai suka ce duk wanda yake iktisab, yake faɗe, sawa'un yana yi da makami ne ko kuma yana yi da ƙarfi ne ta hanyar tsoratar da ita, ya sadu da ita, ya yi zina da ita da ƙarfi, ko ta hanyar nuna mata makami, to lallai akwai hukunce-hukunce da suka zo a cikin aya. Muka duba cikin Suratul Ma'ida, hukunci ya zo, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana: innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Lallai sakamakon wanda suke yaƙi da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki da na manzansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga yanda za a yi, ta hanyar aure ne ake ainihin halatta saduwa, kai kuma ka ce a'a, da ƙarfi za ka yi, to kana yaƙi da Allah da manzansa ne. Sannan na biyu, ai ɓarna ne a bayan ƙasa. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna yaɗa ɓarna a ga bayan ƙasa. In wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, kamar yanzu cases ɗin da aka tattara a Najeriya, ana maganan cases kusan 3,000 da wani abu na fyaɗe. Kaga wancan yayi, ba a mai hukunci ba, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi. Kaga ya zama mai sun yaɗa ɓarna a bayan ƙasa kenan. Na farko, an yi ƙattalu, kisa. Kisa, hukuncin kisa. Saboda me? Saboda suna yaƙan Allah Maɗaukakin sarki da manzansa ne, suna yaƙan hukuncin Allah Maɗaukakin sarki da manzansa ne. Aw yusallabu, ko kuma a gicciye mutum, a gicciye shi, a tsire shi a gaban mutane, kowa ya gani. Aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum, ko kuma a ainihin yanke kafafuwansu da hannayensu, min khilafin, a yanke hannun dama, a yanke kafar hagu, ko a yanke hannun hagu, a yanke kafar dama. Aw yunfaw min al-ard, ko a kore su a ƙasan gabaki ɗaya. Shine ya zanto an yanke musu hukuncin life in prison kenan, a dawwamar da su a cikin prison har mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki ce ba shi kenan ba, zalika lahum khizyun fi dunya. Wannan wulaƙanci kenan na azaba da za su samu a duniya. A lahira fa Allah zai ƙyale su? Allah ya ce a'a, ba za mu ƙyale su ba. Walahum fil akhirati azabun azim. A ran tashin kiyama suna da ainihin sakamako na azaba mai girma a wurin Allah. Kaga Allah ma bai faɗa ba, bai faɗi ga irin azabar da zai musu ba, bai faɗi ga nau'in azaban ba, sai ya ce suna da azaba mai girma. Wannan shine hukuncin su, wannan shine hukuncin su. Sai akwai at-ta'widul mali, shine hukunci na uku. A sanya su su biya kuɗi mai yawa akan yarinyar da suka bata ko matar da suka yi mafaɗe kenan, a sa musu tara mai tsanani, sannan kuma a yanke musu hukunci. To kaga wannan shine hukuncin wanda yake fyaɗe. Ya cancanci hukuncin wanda ya yi zina, sannan bayan nan ya cancanci hukuncin yaƙan Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Shine Allah ya ba da zaɓi, ko a kashe shi, Ko a gicciye shi, ko a yanke kafan shi da hannun shi ta saɓani, ko a kore shi a ƙasan. Wannan hukunci huɗu Allah Maɗaukakin sarki ya jero. Duk wanda aka mai wannan ya cancanci wannan hukuncin. To shi yasa gudun shari'ar musulunci da muke yi, shi yasa irin wannan abubuwan suke yaɗuwa. Shi shari'ar musulunci ta zo ne don ta gyara zamantakewar mutane, a kiyaye rayukan mutane. Shi yasa addinin musulunci sai ce wanda ya kashe a kashe shi. Kiyaye jinin mutane, kiyaye rayukansu, hibzun nafs, hibzul mal, kiyaye dukiyan mutane. Shi yasa a shari'ar musulunci wanda ya yi ainihin sata a yanke hannun shi in aka samu shaidu. Hibzul ird wan nasal, kiyaye mutuncin mutane da kuma tsatso, shine duk wanda ya zina a mashi hukunci, wanda ya fyaɗe a mai hukunci, wanda ya ma wani kasafi, cin mutunci, a mai hukunci. Hibzuddin, a kiyaye ma kowa addinin shi, kowa a bashi dama ya addinin shi. To duka wannan su ne abin da shari'ar musulunci take zuwa da shi. To sai aka fahimci abin ta baibai, sai aka fahimci abin ta baibai. Shi yasa gashi nan muna cikin wahala. Wannan abubuwan da mutane suke aikatawa shi yake sa Allah Maɗaukakin sarki ya saukan mana da ukuba da bala'i daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. To lallai game da mai faɗe akwai haddi mai tsanani a cikin addinin musulunci. Ya cancanci haddi na zina, ya cancanci haddi na alharaba, shine yaƙan Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, shine ko a kashe shi, ko a gicciye, ko a yanke kafan shi da hannun shi ta saɓani, ko a kore shi daga ƙasar. Sannan akwai at-ta'widul mali, wanda Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Lais rahimahumullah sun tabbatar da wannan hukuncin, a karɓi kuɗi a wurin shi wanda zai saman ma da wa'incan lafiya. Sai ka samu ma wani yana da kanjamau, amma ya samu yarinya yar wata, yar watanni ko shekaru, ya mata fyaɗe. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kwata-kwata addinin musulunci yana yakan wannan. Addinin musulunci ya zo ne don ya kiyaye tsatson mutane. To al-iktisab haramun ne, shine fyaɗe a cikin addinin musulunci haramun ne, kuma akwai horo mai tsanani ga duk wanda ya haka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ina ga saboda lokaci za mu tsaya akan wannan tambaya, wanda ita ce tambaya ta bakwai. In Allah ya kai mu a karatunmu na gaba, za mu ci gaba da amsa tambaya akan wannan takarda ta farko, tambaya daga ta 8 har zuwa ta 14 ɗin, sannan mu shiga sauran tambayoyin. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.